أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana. Yau muna Lahadi 18 ga watan Safar, wata na biyu kenan a hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1448, wacce ta yi daidai da 2 ga watan August, wata na takwas kenan a miladiya, shekara ta 2026. Cikin wannan wata na Safar muna ta kara kaina sadatu da zawiyoyi da halakatu da majalisu na 'yan uwa ahlullah, 'yan Tijaniya, khususan almajiran Shehu Ibrahim, 'yan faira. Muna ta kai kawo cikin tarihi na wannan babbar kyauta, babbar baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana ta babban waliyi Maulan Musha Ahmad Tijani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu, wanda Shehu Ibrahim khalifa Shehu Tijani ne, kuma shi Shehu Tijani sirri ne na manzan Allah, jikansa ne. To saboda haka wannan littafi na sira ta Sheikh Ahmad Tijani, wanda babban shehi masani arifi wanda yake ashabu Shehul Islami, wanda suka fara kai wa Shehu Ibrahim ziyara daga nan Najeriya, domin tafiya farko da za a ce an tafi ziyarar Shehu Ibrahim daga malaman Najeriya, mutane ne guda biyu zuwa uku. Daga Shehu Man Sani Kafanga sai Shehu Malam Tijjani, sai mai rakiyar su Malam Mazadu ake kiransa, shi wato kadimin su ya zama abokin rakiya. Waɗannan mutane guda biyu, Shehu Tijjani bin Usman da Shehu Man Sani Kafanga da abokin rakiyar su Mazadu, su ne suka fara kai wa Shehu Ibrahim ziyara. Su suka ɗanɗano jin ilimin nan na ɗanɗano ɗin nan, zauƙin nan, ilmuhum irfanuhum kalam biya duna malami salliman ta salam da kaji Shehu Tijjani bin Usman yana faɗa. Su biyun nan su suka fara zuwa aka suka samu azkaru tarbiyyati, wanda yake gashi Allah ya albarkance su, kuma Allah ya albarkance mu da albarkarsa. Allah ya albarkance mu da albarkarsa shi Allah. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, tabarakallazi bi yadihi mulk, fa tabarakallah. To Allah ya mana albarka da albarkan nan tasa, kuma da albarkar da ya musu tawashe mu, alfarmar sayyidina Rasulullah. To wannan littafi na Gayatul Amani na Sheikh Man Sani Kafanga shine wanda mun dudduba shi da yawa, mun karanta shi a gurare daban-daban, kuma yanzu ma dai hakan dai take dai. Za mu ɗora cikin abin da ya sauka, amma daga farko yanzu za mu fara shi insha Allahu. Shi sunansa Gayatul Amani. Wato an ce Gayatul Amani, ƙololuwar tikewar burace-burace, buri kenan, fi sirati, a cikin karanta tarihi na sira ta Sayyidi shugabana Ahmad Tijani, shine sunan littafin. To Sheikh Malam na Kafanga yayi bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa sallallahu ala nabiyil karimi, Allah ya salati a bisa annabin nan mai girma. Haka karatun yake. Da yawa za ka ji suna cewa wa sallallahu ala nabiyil karim. Gaskiya ba haka ba ne. Kuma za ka ga wasu manya ne ma da manyan darajojinsu ko na malinta ko na makamanci haka zai ce wa sallallahu ala nabiyil karim. Ba haka tsarin yake ba. Yanda yake nan a rubuce haka yake, wa sallallahu ala nabiyil karimi, Allah ya salati a bisa annabin nan mai girman nan. Shi annabin ne mai girma, amma mun jijji wani gurin ma dai sai dai a shiru, sai ka ji mutum ya ce wa sallallahu ala nabiyil karimi. To gaskiya ba haka ba ne. Amma idan mutum a kaddara in ya san Arabiya, ya san Larabci, aka ce masa ba haka ba ne, wataƙila mutum ya tawili ya ce shi a gurinsa haka ne. Idan mutum ya san Arabiya zai iya samun mafita in ma ya ce wa sallallahu ala nabiyil karimi din. Yau amma dai asali dai yanda yake a rubutan nan, wa sallallahu ala nabiyil karimi, fassararsa addu'a ce, Allah ya salati a bisa annabin nan mai girman nan.
To wanda ya ce wa sallallahu ala nabiyil karimi, ina ce mafitarsa? Sai ya ce ai ina sane. Ka san in mutum ya san Arabiya sai a hankali. A ce me kake nufi? Sai ce ai ina nufin wa sallallahu, Allah ya salati, ala nabiyil karimi, a bisa annabin Allah mai karamci. Nabiyil karimi, alkarimu sunan a can ya sa sunan Allah alkarimi. Wa sallallahu, Allah ya salati da taslimi, ala nabiyil karimi, a bisa annabin alkarimu, annabin Allah kenan, domin alkarimu sunan Allah ne. Wani malamin namu zai ce a'a malam, ai can da ka ambaci sunan Allah a cikin jumlar, to na gaba sai dai lamiri, sai dai ce wa sallallahu ala nabihi. Haka dai, amma dai ala ayi halin wannan shine na abin da ya kamata yan uwa su kiyaye. Shi ma na kafin ga ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala zikra salihina sababan linuzulir rahmati. Yace godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah, Allah kenan, Allahu Allahu ko wa sallallahu Allah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, Allahn da allazi wanda ja'ala ya sanya zikirar salihina, tattaunawa a ambaci mutanen kirki, mutanen arziki, waliyai irin su Shehu Tijjani. Kaga tun a nan yayi maka bara'atu istihlal, ma'ana ya gaya maka inda ya dosa kur tun a cikin godiyarsa ga Allah, Allahn da ya sanya ambatan bayan Allah na gari, wannan ambatan ya zama sababan, dalili ne, linuzulir rahmati, ga saukar rahamomi. Wato da ambatan mutanen kirki rahamomi da albarkantu suke sauka. To mu ma mun dafe a nan, Allah ya saukan mana da rahamomi albarkar manzo Allah. Yace ambatan bayan Allah ɗin kuma wa miftahan, Allah ya sanya ambatan bayan Allah wani mabuɗi ne li abwabil ulumi, ga ƙofofin ilimai. Allah ya ba mu ilimai, wal fiyubat, da fiyubat, kwaranye na rahamar Allah da falalar Allah da abubuwa na fiyubat. Allah ya sanya mana haka. Duk ambatan bayan Allah, Allah ya sanya haka a ciki. Waje ala sana'a alaihim jaliban li jami'il khairati. Waje ala sana'a alaihim, Allah ya sanya yaban bayin Allah, kirari ga bayin Allah, to wannan yana zama jaliban, mai jawowa ne, li jami'il khairati, ga dukkanin alhairai. Sannan dai ambatan bayin Allah har yanzu wa hafizan, mai kiyayewa ne, min jami'il madarrati, daga matattarar duk madarrat, abubuwan da suke na cutarwa. Allah ya tunkuɗe mana duk abin da yake na cutarwa ne. Shoman na kafin ga ya ce ahmaduhu, ina godewa Allah, hamda man alima, godiyar wanda ya san cewa annal fadala biyadihi. Godiyar da nake wa Allah, godiyar wanda iya yarda cewa falala Allah a hannun Allah take, ma'ana zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, alfadlu biyadillah. To tunda kaji ya gaya maka, za a ji gingima gingiman abubuwan da in ba Allah ne ya azurta ka da sanin cewa Allah yana da falalar da zai baiwa bawansa falaloli falaloli falaloli, kuma bawan yana nan a bawan Allah. Al'amarin Shehu Tijjani sai dai taslimi. Shi sa ya ce godiyar wanda ya san cewa falalar Allah a hannun Allah take. Me yake yi da ya ce yutihi mai yasha'u, yana ba da falalar ga wanda ya so, minal makhluqati, daga halittun Allah bayinsa. Saboda haka duk abin da kaji an faɗa a cikin lamarin Shehu Tijjani, in dai ba ji kai an ce shi ya fi sahabin annabi ba, in dai ba kaji an ce ya fi annabawa ba, eh to kar ka tsaya kai wannan. Shi Shehu Tijjani bai kai matsayin sahabbai ba kamar yadda karatuka sun gabata, ballantana ya kai gurin annabawa, ballantana ya kai gurin manzanni, ballantana ya kai gurin ulul azami. Amma fa in ba nan din ba, to kuma shikenan kuma. Yawwa, duk abin da ka ji ka riƙe baki, ka sallama kawai. Eh, biyadihi yutihi man yasha min al makhluqat, fala mani'a lima a'ata min al mawahib al khafiyati wal jaliyat. Fala mani'a, ai babu wani mai hani, ba wanda ya sai hana, lima a ada, ga abin da Allah ya bayar. Wai sai hana? La mani'a lima a ada ko la dafi'a lima kaza wa la mani'a lima a ada. Tun a cikin rashada ai mun ji wannan. Ya fa'alu fi Fi mulkihi ma yasha wa yahkumu bi khalqihi ma yuridu, la yarju sawaban wa la yakhafu iqaban. Baya neman lada a gurin kowa, kuma baya tsoron wanda zai masa tawaye. Ayi tawayen mana. Yawa lima a da ba mai hana ga abin da Allah ya bayar min al mawahibi, daga baye baye, al khafiyati, boyayyin baye baye, wal jaliyati, da bayyanannu. Shau ma na kafin ga ya ce wa ashkuruhu, ina godiya ga Allah, alama manna bihi alaina, a bisa abin da mu ma Allah yayi baiwa gare mu. Allah mu ma mun gode. Min al mawazibati ala ta'allumi wa ta'limi, Allah ya kaddara ya shirya mu mun duƙuwa ka'in da na'in a bisa koyo da koyarwa. Duk wanda Allah ya ajiye shi a cikin tsarin koyo da koyarwa ya gode wa Allah. Ba ta hana ka nemi halalin ka ba, kai sana'a, kai aiki, amma Allah ya ajiye ka a wajen koyo da koyarwa, wallahi ka samu babban falala ɗan uwa, domin aikin annabawa ne. Annabawan nan abin da Allah ya hayya su ya ɗoro su kenan, koyo da koyarwa. To sho ma na kafin ga ya ce mun gode wa Allah da ya mana wannan baiwa. Saboda haka ƴan uwa ahlul lahi, hususan ƴan Tijaniya, almajiran Shehu, lalle mu tsaya wajen magana koyo da koyarwa, koyo da koyarwa ɗin nan. Allah ya tabbatar da mu akan haka. Kada wani rikicin duniya, kyale-kyale na abin da yake wani abin ma kazanta ce. Wata duniyar in kaga ta yi kyau, ta yi kyau, ta burge ka a gurin wani, inda za a nuna ma hakikanin ta yadda ta biyo, wallahi kallon gurin da sha'awar abin ba za ka sake ba. Shi yasa Allah ya gaya manzon Allah, kuma haka ake so duk malami duk na Allah, da Allah ya ce da manzon Allah wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, sai ya ce la tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan min. Kar ka tsaya ka kalli wanda kawai shi jin daɗin rayuwa kawai ya sa a gaba, bal tu'siruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wata ƙazantar jin ta ma ba za ka so ka ji ba wallahi, ballanta na gani. To mun gode wa Allah da ya aje mu, ni mu ma muna gode wa Allah da ya aje mu akan wannan koyo da koyarwar, ba abin da ya ɗauke hankalin mu. Ka gani ma ce ta Allah ta falala, da an so da tuni sai a fauce hankalinka da wani abun wallahi. To mun gode Allah. Yace koyo da koyarwa fi sa'ati wal awqati, a cikin awoyi da lokutan mu gaba ɗaya. Wa ala mulazamati qira'atil qur'ani, da kuma lizimta a karatun qur'ani. Allah mun gode, yanzu ma gashi nan qur'ani a gaban mu, a ƙasa ma gashi can ana ta yi, gashi can ƴan madarasa da sabul faida qur'anin. To kaga wannan godiya ce ga Allah, mulazamati qira'atil qur'ani wal adhkari, da zikirai, mutum daga na lazimin safe da lazimin yamma da wazifa da zikirin juma'a da wurdi na ikhtiyari. To wanda duk Allah ya ajiye shi akan haka, to wallahi fa yau Allah godiya. Wadda awati, da kuma tsayawa da yin addu'o'i. Kaga nan ya ce zikirai da kuma addu'o'i. To su ma a addu'o'in mu ma sai mu gode wa Allah. A addu'o'in ma mun gode. Yawa fil laili, a cikin dare, wal gadawati, da sammako, wal ashiyati, da yammaci, duk Allah ya aje mu akan haka. Wannan ya gama barati sai cikin kirari ga Allah. Wassalatu wassalamu ala afdalil bariyati, salatin Allah da silimi tabbata a bisa mafi falala, mafi kololuwar darajar dukkanin halittu, su ne bariyati. Sayyidina Muhammad bin Abdullah, shine shugabanmu annabi Muhammad dan Abdullah, shafi'il kainati, shafi'il kainati. Wato yana nuna maka irin tasji'i ne da yake na tsarin huɗuba, tun daga inda ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala dhikra salihin sababan linuzulir rahmat, kaji, wa miftahan li abwabil ulumi wal fiyudat, kaji inda ya je, waja'ala sana alaihim jaliban li jami'il khairat wa hafizan min jami'il madarrat. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، فلا مانع لما آتى من المواهب الخفيات والجليات. وأشكره على ما من به علينا من المواظبة على التعلم والتعاليم في الساعات والأوقات، وعلى ملازمة قراءة القرآن والأذكار والدعوات في الليل والغدوات والعشيات. والصلاة والسلام على أفضل البريات، سيد الوجود كنا سيدنا محمد بن عبد الله شفيع الكائنات. Kaji shi na kafanga tanga tangan masaki kenan. Al-mursali, manzan Allah abin aikowa ne, rahamatan, Halin kasancewar rahama, kamar yadda Allah ya ambata, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan fil ardi was samawat, rahama ce a sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wa ala alihi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga alayensa. Ba ka koya mana koyan Ahlul Baiti ba, mu a haka aka yi training ɗinmu. A gidanmu ake samun Fadima, a gidanmu ake samun Hassan da Husaini. Har yanzu an haifi ƴan biyu a canza ba, Hassan da Husaini. Saboda haka kiyaye wannan, kada wani kama wato feleke ya ce zai nuna ma soyayya Ahlul Baiti, an riga ka. Wa ala alihi wa ashabihi, da alayansa da sahabbansa, wa atba'ihi, da mabiyan manzan Allah, ila yawmil liqa'i wal mamat, har zuwa ranar sakamako da ga Allah da ranar mutuwa. Wa radiyallahu, Allah ya ƙara yadda. Wato an yi kirari ga Allah, an yi salati ga manzan Allah. Daga nan ba sauko ƙasa. Eh, dama in aka dandake ka a gidan sama, sai ka yiwo ƙasa, za ka zo ƙasa na ƙasa kenan. Daga nan in dai ka san abin da kake yi, sai kuma na ƙasa. Eh, to nan ma to an to wa radiyallahu, Allah ya yarda, an khatimil awliya'i, da akan cikamakin waliyai, awliya'i, awliya'i sadat, waliyai waɗanda suke jagorori, wa mumiddihim, kuma mai masu madadi ne, bil ulumi, da ilmai, alfa'idat, masu toroko, masu ambaliya, min alhadarati, daga hadarorin nan, daga halarorin nan. Duk alhairan da suka to daga halarorin nan, awwala da saniya, to salisa ta cafa, sai ta yi ambaliya ga dukkanin ainihin waliyai. Wasaƙihim, mai shayar da su ne, min azali, tun daga azal, ila ma laysa lahu nihayat, har zuwa abin da ba shi da intihai, har zuwa abin da ba shi da ƙarshe. Waye wannan shugaban waliyan? Sayyidina, shugabanmu ne, wa shaihina, shehinmu, Ahmad bin Muhammad Attijani, shine wato Sayyidi Ahmad dan Muhammad Attijani, wanda aka danganta shi da kabilar nan ta Tijana. Zil barakat, ma'abocin albarkatu ne. Shehu Tijani yana da albarkoki da yawa. Allah ya sada mu da albarkokinsa. Nafa'ana Allahu bihi fi jami'il halat. Allah ya amfanar da mu da Shehu Tijani a cikin dukkanin halayenmu. Wa manna alaina bidawami musahabatihi, Allah ya mana baiwa da dawwama cikin abokantakar hidima cikinsa da ƙaunarsa, wa mahabbatihi, da soyayyarsa, ila an nakuna ma'ahu fi a'lal jannat, har mu zama tare da shi a bisa mafi ɗaukakar a cikin mafi ɗaukakar aljannatai, bimannihi, da falalar Allah, da baiwar Allah, wa fadlihi, da falalarsa, almu'uda, falalar da yake a bar bayarwa ce. Falalan nan ta Allah almu'uda, ba mu'udi ba. Mu'udi sunan Allah ne, mu'uda abin da Allah yake bayarwa. To falalar nan tasa almu'uda, a bar bayarwa, fi jami'is sa'ati wal lahazat, a cikin dukkanin sa'o'i da dukkanin hararowa. Fa huwa alqadiru ala kulli shay'in, shi Allah mai iko ne akan komai, wa mujibud da'awat, mai amsa addu'a ne. Allah ya amsa mana addu'o'inmu, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya shiga cikin lamarinmu, ya mana arziki da wamamme, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ina gani ya kamata mu tsaya a nan, saboda na ga lokacin ya kalle mu, kuma in gobe ta yi daga nan da ya har wakatar irtihali, abin da Allah ya so shi za a ci gaba da wannan littafi da safe. Duk da dai an yi mawalidu, an yi majalisai daban-daban, to amma hakan dai ya kamata mu yi kurin a matsayin mu na khadiman Shehu Tijjani Abul Abbas, jikan manzan Allah, kuma makar kasancewar mu mabiya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.